Assalamu alaikum masu dakon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafinmu na Alaƙa wanda Bebin Bebi ta rubuta, wato Jidda Muhammad. Yau za mu tashi a kashi na shida a cikin littafin, inda cikin maraicewa murya Nana za ta ce, "Ni fa ba wai ba na son binki ba ne anti, wallahi hostel ɗin nan ya fi daɗi, ga mutane ko ina, amma idan muka koma cikin estate ɗin nan namu shiru, babu hayaniya, baka jin motsin komai sai tsuntsaye." Haka za ta ƙare maganar kamar za ta yi kuka. Ƙawayen Anti Aisha kuwa cewa suke, "Ai kuwa dai da gaskiyar ki Nana, gara ta tafi ta barki ta je wajen mijinta, yana nan yana jiranta." Suka ƙara shi faɗa cikin zolayar Anti Aisha. Ita ko Anti Aisha tsaban takaici sai ta ce wa Nana, "To wallahi ko kukan jini zaki sai kin tashi mun tafi. Ai duk yadda kike so hostel ɗin nan baki kai ni ba, amma dole ya sa na haƙura da shi saboda auren da na yi. Kina dai kallon cikin ɗakin nan duk rabi kayana ne na kasa kwashewa saboda gani nake idan na kwashe kamar na rabu da hostel ɗin ne gaba ɗaya." Kamar yadda Anti Aisha ta faɗi haka yake, kafin ta yi aure duk rabin kayan cikin ɗakin nasu duka nata ne, don har da firij ɗin ɗakin duka na nata ne. Duk da ƙawayen nata iyayensu suna da hali, amma ko da Anti Aisha ta yi aure bata ɗauki komai ba, ta bar shi a ɗakin. "To duk da sanda nake mishi na bar shi, don haka ki tashi mu tafi tun kan raina ya ɓaci." Sista Fadila ta ce, "Ki mata a hankali mana sista, tunda ta ce tana so ta zauna yau ɗaya, don Allah ki bar mana ita." Sista Nafisa ta ce, "Haka ne, don Allah Sista Aisha yau ɗaya dai ki bar mana Nana." Cike da takaici Anti Aisha ta ce, "Shin wai da kuke goyon bayanta, idan na tafi na batta wa zai taya ni hira a gidan?" Suka haɗa baki gaba ɗaya wajen cewa, "Mijinki mana. Ƙarfe 5 yanzu kuma na san bai dawo ba, sai an yi sallar magrib sannan sanin kanku ne yake dawowa, don haka ta tashi mu tafi." Ta ƙara shi maganar tana mai ɗaukan jakarta da wayoyinta. Ganin Anti Aisha ta dage sai Nana ta bi ta, ya sa suka fara rarrashin Nana. "Tashi ku tafi kin ji Nana, jibi ai weekend ne. Za mu zo gidan mu yi muku hira. Kin ji?" Anti Aisha ta ce, Ku kuka tsaya ma wani rarrashinta, kada ma ta taso ta zauna." Ta ƙara shi magana tana ficewa daga ɗakin. Sista Fatima ce ta kamo hannunta suka bi bayan Anti Aisha domin sun ga ranta ya ɓaci, domin duk cikinsu suna shakkar Anti Aisha, sun san ta sarai idan ranta ya ɓaci babu kyau. Haka ne ya sa suka riƙo hannun Nana suka bi bayan Anti Aisha, wacce har ta sauka daga step ɗin. Suna ƙarasawa Anti Aisha na shirin ta da motarta. Da sauri Sista Fatima ta ce, "Haba Sista Aisha, ki yi haƙuri ma, ai gashi mun fito." Anti Aisha ta ce, "Ai dama ta yi zaman ta, sai in tafi tunda ta zaɓe ku fiye da ni." Sanin halin Anti Aisha ya sa suka buɗe murfin motar suka saka Nana, wacce ta takure kamar munafuka. "Allah ya tsare hanya Sista Aisha, tunda kin ƙi ki bar mana ita," cewar Fadila kenan. Jan motar Anti Aisha ta yi ta bar wajen suna ɗaga musu hannu. Tunda suka fara tafiya babu wanda ya ce komai, domin yadda Anti Aisha ta haɗe rai ya sa Nana ta kasa ce mata komai, sai wasa take da zoben hannunta. Ita kaɗai ta san me yasa ba ta son bin Anti Aisha gida idan har Yaya Ahmad yana gari. Sun yi tafiya mai ɗan tsayi kafin suka shigo cikin estate ɗin. Ma'aikatan bakin gate ɗin suna ta miƙo gaisuwa domin Anti Aisha tana ɗan masu isani. Haka ne ya sa in dai za ta shigo da hanzari suke buɗe mata gate ɗin. Suna ƙarasawa Anti Aisha ta yi fakin ta yi shigewarta ciki, ko ta kan Nana ba ta bi ba. Nana kuwa haka ta ƙarasa cikin jiki babu ƙwari. Ta tura ƙofar falon. Yaya Ahmad ta gani zaune a falon yana kallo. Anti Aisha zaune a kusa da shi suna shan fruit salad. "Ƙaraso mana Nana, kika tsaya a bakin ƙofa," cewar Yaya Ahmad kenan. Anti Aisha ta ce, "Ka rabu da ita mana, ta ta tsayuwa.
Ƙila yau kewar Kaduna ɗin ne ya motsa, shi ya sa baka ga abin da ta yi min ba a gaban ƙawayena, wai sai dai in barta ta kwana a hostel. To saboda na hana shi ne take ta ciki tana batsewa. Tunda muka tafi ta ƙi kula ni, sai harara take ta yi a mota. Nan kuwa abin kusan ba ta dariya yi, wai sai harara ta take. Ka ji fa Anti Aisha. Yaya Ahmad ya ce, ƙaraso in ji ‘yar ƙanwata, menene ya sa ba ki son dawowa gida bayan kin san ke kika kula min da antinki idan ba na nan? Ya ƙarasa maganar yana shafo fuskar Anti Aisha wacce take shan fruit salad ɗinta a hankali kwance. Duk yadda ya so Nana ta faɗi dalilin ta na ƙin son dawowa gidan, amma ta ƙi. Don haka sai ya ƙyale ta. Ya ce, ni dai don Allah ki yi haƙuri Nana, ki zauna ki kula min da antinki. Kina ganin ni ba mazauni ba ne. Yau ina London, gobe ina Paris, jibi ina America. To idan baki zauna da antinki ba, wa kike so in ɗauko ya kula min da ita? Anti Aisha ta ce, honey, don Allah ka rabu da ita. Ka nema kai ne ma kake ɓata bakinka. Zama ne ya zame mata dole, don haka ka rabu da ita kawai. Wani sabon salon rigima ne ta ɓullo da shi, wai ba ta son zaman estate bayan tuntuni ba ta san da ba ta so ba sai yanzu. Ta ƙara shi maganar tana miƙowa, ni bari in je in watsa ruwa honey kafin magarib ta shiga. Tashi ta yi da hanzari, to mu je in taya ki. Gaban Nana wani irin faɗuwa ya yi don jin abin da Yaya Ahmad ya ce. Anti Aisha kuwa hararar wasa ta jefa mashi tana mai alama da ido baya ganin Nana tana wajen ne, shi ko a jikin shi haka ya bi ta kamar raƙumi da akala. Ganin ta tafiyarsu ya sa Nana saurin toshe kunnenta. Kallon TV da ke manne a bangon falon ta yi wanda yake aiki. Ƙarasawa ta yi ta ɗauki remote ta ƙure volume na talabijin ɗin. Garin Kaduna, anguwar Hayin Banki shine ainihin family house ɗin su Nana. Mahaifin Alhaji Usman, wato mahaifin Nana, ana a nan garin Kaduna, ɗan nan garin Kaduna ne, Alhaji Tasi'u. Alhaji Tasi'u ɗan kasuwa ne wanda Allah ya albarkace shi da 'ya'ya maza da mata. Yana da yara aƙalla kusan tara, maza biyar, mata huɗu, kuma duk cikinsu ba su da 'yan uba. Mahaifiyarsu ɗaya, Hajiya Maimuna. Alhaji Tasi'u mutum ne shi mai hanzari da kamewa. Duk abin da zai yi wanda zai kare mutuncin shi da darajar shi da ta 'ya'yan shi to zai yi. To yana iya bakin ƙoƙarin ganin ya kare kimar shi da na zuriyarsa. Yaran shi gaba ɗaya kuma daga maza har matan ya yi iya bakin ƙoƙari wajen ganin ya ba su ilimi boko da islamiyya, domin babu ƙarya duk cikin yaran shi babu jahili, daidai da gwargwadon iyawar shi ya ba su ilimi. Shi yasa duk cikin anguwa ana daraja shi domin baya shiga sabgar da ba dashi ba. Alhaji Tahir babban shine babban ɗan shi, sai Hajiya Saude ita ce babba a cikin yaran shi mata, sai Alhaji Usman wato baba kenan, sai Alhaji Garba shine na huɗu, sai Ashiru, sai Tanimu, sai ƙannensu su uku duk mata ne. Suna zaman lafiya da haɗin kai daidai gwargwado. Hajiya Sauda ita aka fara aurarwa a gidan. Daga bisani sauran suka biyo baya. Alhaji Usman wato baba sun haɗu da mama ne lokacin ta zo wani kwas a cikin garin Kaduna. A haka Alhaji Usman ya liƙe mata lokacin ba ta sauraren shi, wasa-wasa abu ya yi nisa har garin su mama ya je, wacce take garin Bauchi da zama. Lokacin da Alhaji Usman ya yi tattaki har garin Bauchi saboda mama, ya yi mamaki don ganin daular da suke da shi, har domin bayan kuɗi da suke da shi, uwa uba jinin sarauta ne, domin mahaifin mama hakimin garin Bauchi ne kuma ɗan gatan sarki. A haka ya je ya dawo, ya dawo jiki babu ƙwari domin yana ganin ya ɗauko abin da ya fi ƙarfin shi, saboda lokacin shi ba kowa ba ne. Kash, masu sauraron mu, za mu gintse shirin a nan. In Allah ya yarda za ku ji mu da ci gaban shirin. Kuma idan yanzu aka fara.
Sauraron wannan littafi, to za a iya danna mana ƙararrawa domin idan shirinmu ya zo cikin shirye-shiryen da muke gabatarwa, to zai zo gare ku. Wannan littafi mai suna Alaƙa na Jidda Muhammad, wato Bebin Bebi, ita ta rubuta shi, muke kawo muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Kar ku manta, fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.